Ƙasar Amurka ita ma ta sanar da ɗauke wasu daga cikin sojojinta daga babban birnin Yamai, inda ta maida su zuwa yankin Agadez, a cewar ma'aikatar tsaro ta Pentagon wacce take a ƙasar Amurka. Kazalika Amurka na da dakaru fiye da 1,100 a Nijar, sai dai ma'aikatar tsaron ta ce galibinsu za su ci gaba da zama a sansaninsu, amma za ta rage wasu aikace-aikacensu irin atisayen haɗin gwiwa bayan sojoji sun kifar da gwamnatin farar hula. Ƙasar Amurka tana yin sauye-sauye ga ma'aikatunsu da wasu kayan aikinsu daga sansanin sojin sama mai lamba 101 da ke Yamai zuwa sansani mai lamba 201 da ke Agadez, kamar yadda mataimakiyar sakataren watsa labaran Pentagon Sabrina Singh ta shaidawa 'yan jarida a ranar Alhamis, inda ta ce dakarunmu ba sa fuskantar wata barazana ko tarzoma a can, in ji ta, tana mai bayyana matakin a matsayin na rigakafi. Dakarun ƙasar Amurka marasa yawa za su ci gaba da zama a sansanin sojin sama mai lamba 101 wanda har yanzu yake aiki, a cewar Singer. Ta ƙara da cewa tuni ma'aikatanmu waɗanda ayyukansu ba na wajibi ba ne da kuma 'yan kwangila suka fice daga ƙasar. Ƙasar Nijar ta kasance wata babbar cibiya da Amurka da Faransa suka ajiye dakarunsu domin yaƙi da masu tayar da ƙayar baya. Kuma ƙasar Amurka ta yi wannan garambawul ne a yayin da wasu majiyoyi suka ce Paris tana tattaunawa da sojojin Nijar da zummar kwashe wasu dakarun Faransa daga ƙasar. 'Yan ƙasar Nijar sun kwashe kwana da kwanaki suna yin zanga-zangar kira ga Faransa ta kwashe dakarunta daga Nijar. Kuma a farkon makon nan Firaministan ƙasar Ali Mamman Lamine Zeine ya ce ana gudanar da tattaunawa domin yin gaggawar kwashe sojojin Faransa daga Nijar. Sai dai Singh ta ce matakin Amurka ba shi da alaƙa da abin da sojojin Faransa suke yi a halin yanzu. A ranar 26 ga watan Yuli ne sojoji suka kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum, sannan suka tsare shi da iyalansa. Kazalika a nata ɓangaren ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa ƙasar takunkumai, sannan ta yi barazanar yin amfani da ƙarfin sojoji idan ba a mayar da shi akan mulki ba. Amma sojojin da suka yi juyin mulki sun ce za su mayar da martani mai ƙarfi kuma cikin gaggawa idan aka yi musu katsalandan daga waje, kuma tuni suka samu goyon bayan Mali da Burkina Faso. Sai dai sun ta ce muna fatan za a ci gaba da tattaunawar diflomasiyya kuma za a warware halin da Nijar ke ciki ta hanyar diflomasiyya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.